Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa da ku a cikin shirin namu, a inda zan karanto muku littafi mai suna Jinin Maciji. Wato littafin da Dr. Muhammad BM ya rubuta. A ci gaba da saurare lafiya. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata, na tsaya ne inda nake baku labari, a inda wani ƙato ya shigo ya tsaya a kaina yana jujjuya wani ƙaton kulki da yake hannunsa, wanda yake nuna tsabar muguntar da take fuskarsa. Bayan ya tsaya a kaina ne sai ya kalle ni, sai ya ce da ni, "Wato kai mai taurin kai ko? Oga yana tambayar ka shine ka ƙi ka gaya masa gaskiya ko? To yau za ka ga sakamakon mai taurin kai." Kafin na ankara sai kawai ji ne ya hauna da duka. Ta ko'ina, dukan da yake min ya yi yawa, tun ina kuka ina ihu, har ta kai ta kawo ba na iya magana, ba ma na iya yin kukan. Wannan ya sa shi da kansa ya dakata da dukan nawa. Ya kalle ni yana faɗin, "Za ka faɗi gaskiya ko ba za ka faɗa ba?" Cikin galabaita na ɗago da fuskata, wadda ta kumbura ta yi jina-jina. Na kalle shi cikin dagiyar zuciya da ƙarfin hali, sannan na ce masa, "Ni iya gaskiya ta na faɗa muku, ba ni da wata gaskiya da ta wuce wannan." Sai mutumin ya kalle ni yana faɗin, "Wai kai me yasa ka fiye taurin kai ne? Kamata ya yi ma in ba kai ka kashe shi ba, to ka ba mu wata hujja da za ta gamsar da hukumar 'yan sanda. Hakan sai sa mu mu maka adalci." Ya kwantar da murya yana ce mu, "Kaga abokina, mu aikin rundunar mu shine daƙile aikin ta'addanci da samar da zaman lafiya a tsakankanin al'umma. Shin me yasa ba za ka ba da haɗin kai ba, ka gaya mana abin da za mu samu wata mafita daga gare ka?" Nan dai mutumin ya shiru yana nazarin fuskata. Ni kuwa na kasa cewa uffan. Ko da ganin haka, kawai sai mutumin ya daƙumo kwalar rigata. Ya ɗago daga kan kujera, sannan ya jawo ni zuwa bakin wata ƙofa da take cikin ɗakin. Nan take ya sa ƙafa ya daki ƙofar ɗakin, sannan ta buɗe. Ya ja ni ya wulla ni a cikin ɗakin. Ba komai a cikin ɗakin, sai wata kujera ta ƙarfe. Sannan jikin kujerar ya kasance akwai wata sarƙa wadda ita ma ta ƙarfe ce. A jikin kujerar akwai wasu wayoyi wanda nake kyautata zaton wayoyin lantarki ne. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na fahimci kujerar ko ta mecece. Nan da nan na kalli mutumin wanda babu ko alamun imani a tare da shi. Na ce masa, "Yallaɓai, kai min adalci, kar ka wahalar da ni." Wannan mutumi dai ko kallo na bai ba, ballantana ma ya ce da ni wani abu. Hakan ya sa na kalli mutumin, na ce, "Haƙiƙa na sani, ba ni da wata hujja ko madogara da zan kare kaina daga zargin da ake min. Illa iyakaci na dogara da Allah Maɗaukakin Sarki, Ubangijin bayi, wanda na san baya bacci. Shi kaɗai ne wanda zai taimake ni daga halin da nake ciki, ya kuma bayyana gaskiya gaskiya ce, sannan ya tabbatar da cewa ƙarya ƙarya ce." Jin haka sai mutumin na yi wata ‘yar matashiyar dariya, sannan ya ce, "Yaro kenan, bai san wuta ba sai ya taka, wato kai ma baka da hujjar da zaka kare kanka ko? To kenan kai ne wanda muke zargi." Yana gama faɗin haka sai na ga cikin sauri ya ɗauki wata waya ya jona a jikin socket.
Yana gama sai ya zo ya kama ni. Ya kama duka hannayena da dukkanin ƙarfinsa. Ya ɗaure su katamau da wannan sarƙa da take jikin wannan kujera. Na yi yunƙurin in ƙwace, amma na kasa. Na buɗe bakina zan yi magana, kawai sai ji na ya naushe ni a baki. Jini ne kawai yake ta zuba daga bakina. Mutumin ya kalle ni, ya ci gaba da cije baki yana cewa, "Ba abin da za ka gaya min in yarda da shi, matuƙar baka bani hujjar da za ta gamsar da ni ba. Tabbas irin ku suna da matuƙar haɗari ga al'umma." Yana gama faɗin haka, kawai sai ya kunna wannan soket ɗin. Sai na ji shokin ɗin wutar NEPA ya kama ni. Nan take na ƙwalla wata irin ƙara, tun daga nan ban san inda kaina yake ba. Can bayan wani ɗan ƙanƙanin lokaci sai na buɗe idanuna, sai na gani ina kallon rufin ɗakin. Daga nan ne sai na fara tunanin in tuno abin da ya faru da ni. Wani mutum ne ya ɗago ni, sannan ya kawo ruwan roba ya bani na sha. A lokacin ne na fara dawowa hayyacina. Sai mutumin ya jingina ni a jikin bango yana faɗin, "Sannu 'yan samari." Cikin yanayin galabaita na ɗago idanuwa na wanda suka yi mani nauyi. Na kalle shi da ƙyar. Sai a lokacin ne ma na gane cewa ashe wannan mutumin nan ne wanda muka fara zama da shi, wanda ya kira kansa da suna Ispeto Mustapha Jajira. A inda ya kalle ni yana faɗin cewa, "To yanzu za ka faɗa min gaskiya?" Da na kalle shi na girgiza kai, ina cewa, "Idan har sai na faɗa abin da ban aikata ba shi ne gaskiya, to wallahi ba zan faɗi ba. Saboda ba ni ne na aikata laifin kisan kan da kuke zargina da shi ba." Wani mutum ne ya yi magana, na ji ana kiran shi da suna DSP Hamza Mukutar Aƙida. Jina yana faɗin, "Shi kenan, ku rabu da shi haka, ku mai da shi ɗakin ajiya. Kai kuma Inspector, ku je kai da yaranka, ku ci gaba da bincike har sai kun samo wata shaida da za ta taimaka mana gano bakin zaren kes ɗin nan." Nan take inspector ya ƙame, sannan ya amsa da cewa, "Okay sir." Nan take juya ya tafiyarsa. Ni kuwa wani constable ne ya kamo ni, ya ɗago ni a inda ya maida ni ɗakin da aka fara kai ni, ya ajiye ni a ciki. A can kuwa bayan ɓacewar wannan mutum wanda ya ɗauki Ummu Kulsum, ba su tashi bayyana a ko'ina ba sai a wani kogon dutse mai matuƙar duhun tsiya. Kogon dutsen nan cike yake da sarƙaƙiya. Shi kuwa wannan mutum mai suna Balwanu kafiri ne cikakke, tunda cikakken mashirki ne. Ɗaga hannuwansa ya yi sama yana karanta wasu ɗalasuman tsafi. Nan take sai haske ya gauraya a cikin kogon. Ummu Kulsum ta kai dubanta zuwa kogon sosai, sai ta ankara ashe nan ne gurin da suke yawan zuwa suna yin bautarsu ta tsafi a matsayinsu na masu bauta ta ƙungiyar asiri ta jinin maciji, wanda yake ajiye a cikin wata ƙatuwar akwatu ta baƙin ƙarfe. Akwatin dai da macijin sun kasance duk bayan watanni sai an musu wanka da jinin mutane. Mutum biyu, mace ɗaya namiji ɗaya shine sharaɗin tsafin, shine sharaɗin jinin da ake amfani da shi wajen yi wa wannan maciji wanka. Babu komai a cikin kogon sai sassan jikin bil'adama waɗanda aka kashe. In ka gani abun babu kyan gani. Ga duk wani mutum mai imani in ya gani abun ba zai masa kyau ba. Da yawan mutane sun ɗauki duniya wajen hutawa, tamkar ba za a mutu ba. Haka mafi yawan mutane suka ɗauka cewa sun ɗauki kuɗi shi ne zai buɗe musu kowace ƙofa da suke so a rayuwarsu. Mafi yawan irin waɗannan mutane Sun ɗauka cewa rai ba a bakin komai yake ba, rayuwarsu kaɗai ita ce rayuwa. Irin waɗannan mutane rayuwarsu kaɗai ita ce mai mahimmanci. ‘Yan uwa, mu riƙa tunawa, mu tuna cewa ba mu muka halicci kanmu ba, mu sani wata rana za mu mutu mu koma ga Allah. Wannan shine sharshin marubucin, daga nan kuma za mu ci gaba. Balwani ne ya ɗauki wani ɗan ƙaho siriri mai kama da na barewa, ya busa shi tamkar sarewa. Jim kaɗan bayan busa wannan ƙahon sai ga mutane sun bayyana, kimanin mutum 17. Cikinsu kuwa haɗa ƙawayen Ummu Kulsum, wato Safiya da Husna. Bayan sun bayyana ne Balwani ya samu wata kujera ya zauna. Daga nan ne sai Balwani ya fuskance su, ya juya ya kalle su, yana faɗin: "Jinjina gare ku ya ku jama'ar ƙungiyar jinin maciji." Bayan sun amsa masa sai ya ce musu, "Ku sani ya ku jama'a, ban kirawo ku wannan taro don komai ba, sai dai in shaida muku cewa shugabanmu Alhaji Ɗahiru ya rasu. Kuma a bisa doka da tsari na wannan ƙungiya, ni mataimakinsa daga yau ni ne zan hau karagar kujerarsa. Daga yau ni zan zama shugaba a wannan tafiya tamu ta jinin maciji. Bayan haka kuma an samu wata daga cikinmu ta ci amanar ƙungiya, ta nemi ta tona mana asiri. Don haka idan muka rabu da ita, tabbas wata rana za ta iya yi mana zabaƙon ƙasa. Bisa ga wannan dalili za mu yanke mata hukunci daidai da laifin da ta aikata, saboda ya zama izina ga 'yan baya." Ko da jin haka sai hankalin su Safiya da Husna ya tashi, amma ba su bayyana a fili ba. Daga nan ne sai Balwani ya ba da umarni aka kamo Ummu Kulsum, a inda aka zo aka haɗa ta da wata dirka aka ɗaure ta. Bayan sun gama ɗaure ta ne sai suka ci gaba da sambatunsu, irin nasu na masu tsafi. Kaman almara, kawai sai wannan maciji ya fara aman kuɗi, yayin da suka dunkusa suke ta ɗiba, kowa yana zubawa a jakarsa. To jama'a, a nan ne za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. Mun gode,